Hikima TV.
Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna wannan subscribe ɗin. Bayan ka danna, sai ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna wannan all ɗin. Amfanin danna wannan ƙararrawar shine a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo, insha Allah. So kamar yadda kuka sani, wannan channel a yanzu mun zama karɓaɓɓiya daga YouTube. In kun lura, za ku na ganin akan kowace bidiyon mu za ku na iya ganin talla tana fitowa wanda da ba kwa ganin ta. To wannan tallar shine abin da ake ba wa YouTube talla, su kuma YouTube suke ba mu idan mun kai wani mataki. Kamar yadda kuka sani, an riga da mun muku bayanin yadda suke samun talloli da sauransu, kuma za mu sake kawo muku ƙarin bayani ma akan irin waɗannan. To waɗannan tallolin da kuke ga idan sun fito, to idan har kun tsaya kun kalla akan bidiyon mu, to za su ɗan ba mu wani kaso wanda idan ya taru ya taru, to zuwa wani lokaci sai su biya mu. To wannan shine a ce YouTube suna biyan ka ko kuma ana samun kuɗi daga YouTube. Saboda haka idan har kuka ga talla a kai ba ku tsaya kun kalla ba, kuka yi skipping ɗinta, to ba su biya ba. Ko da bidiyon ya awa ɗaya in ka kalla, to ka kalla ne dai ka ƙara, amma mu gaskiya har ga Allah ba mu ƙaru ba, domin kuwa ba abin da muka samu da ta sanadin wannan kallon da kai. Don haka muke roƙon ku, idan har kun ga talla ta fito akan bidiyo, to kuna ɗan jira na ɗan wani lokaci, ba ta wuce sakan 30. In ta fito ta sakan 30 ta koma a gaba ma ta sake fitowa, ya danganta dai. To idan ta fito sai kuna ɗan tsaya kuna ɗan kallon ta, domin kallon nata shi zai sa YouTube su kuma su biya mu. Amma idan ba ku kalla ba, kun ga ba su biya mu ba. Da haka muna roƙon ku da kuna mana wannan alfarma domin mu ma mu samu mu ƙara samun ƙarfin gwiwa da ƙwazo da dagewa akan mu ƙara dinga nemo muku irin abubuwa wanda za su na amfanar ku na yau da kullum na harkokin kimiyya da fasaha da dai sauransu. To alhamdulillah, mun ga aikin ku kuma muna godiya da irin kalla mana tallolin da kuke. Da haka ku ci gaba da yin ko kuma ku ci gaba da kallon tallolin namu da kuke a koda yaushe. Gaskiya muna jin daɗi, mun gode sosai da sosai. Waɗanda su ma suke a matakin farko ba YouTube ba su kai matakin da za a fara biyan su ba, Allah Ubangiji ya sa kowa da kowa ya kai matakin da za a fara biyan sa, kowa ya amfana. Kuma waɗanda Allah ya sa muka samu, to Allah Ubangiji ya tsare mana abin mu, kuma Allah ya sa mu tafiyar da shi ta hanyar da ta dace. Waɗanda suke harkoki irin namu nan da sauran abubuwa, to Allah ya taimaka mana gabaki ɗaya. Allah kuma ya sa mutane suna amfana da abin da muke amfana. So kada ku manta kuna sharing ɗinsa domin su amfana, wasu su amfana. Sannan kuna liking akan bidiyon mu. Liking yana sake ba mu ƙarfin gwiwa, tunda idan mun ga liking to kuna son abin, amma idan mun ga ba liking, disliking, to ba mun ga alamun ba kwa son abin. Yawwa, ku yi haƙuri, an ɗan kira ni ne. Yawwa, to yanzu kamar yadda na faɗa muku, kuna mana liking akan bidiyo domin yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. To alhamdulillah, muna godiya sosai. A darasin da za mu yi yau insha Allahu, wani sirri ne a YouTube wanda ya kamata a ce wanda mafi yawa masu kallo a YouTube ba su san da wannan sirri ba. Shine muga ya kamata a ce in har kana shiga YouTube, mun san duk wani wanda yake bibiyar mu a wannan channel to ma'abocin YouTube ne, wato yana kallo a YouTube. Ya sa muga ya dace mu kawo muku wannan hanya domin na san za ta amfane ku, saboda mafiya yawa masu kallo a YouTube ba su san da wannan hanyar ba, kuma hanya ce da ya kamata a ce kowa ya sani. Wannan hanya kuma ba kowace hanya ba ce illa hanyar kallo a YouTube. To kamar dai yadda kuka sani, wasu YouTube ya zame musu kamar talabijin ko kuma kamar wata satellite ɗinsu waɗanda kullum ba sa jin daɗi idan har ba su ga sun je sun yi kallo a cikin wannan channel da suka saba gani ba ko kuma wasu bidiyoyi da suka gani. To sai dai matsalolin da ake samu idan ka je kana kallon, sai wani lokacin kana ganin sa ba clear, musamman idan kana gani ta YouTube application, za ka ga YouTube ɗin bidiyon da kake buɗe sai ga babu clear, ba shi da clear. To wasu sai su yi tunanin ko a haka ainihin bidiyon aka ɗora shi da dai sauransu. To ko haka aka ɗora ko ba haka aka ɗora shi ba, to akwai hanyar dai da clear tasa za ta ƙaru fiye da yadda take a da. Saboda haka ya kamata a ce kun tsaya kun kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ku gane irin abin da muke faɗa muku. Wasu za ku ga bidiyon sai ku gansu babu clear kwata-kwata. Kuna kallon sai ku amma ina ba clear, amma kuma idan ka je za ka yi download ɗinsu za ka ga sun baka format HD, 3D, ga su nan manya-manya masu clear masu kyau, sai ku ɗauko su. Amma wajen kallo a YouTube, da akwai ƙorafin da na samu da dama daga wajen mutane cewa me yasa idan na shiga YouTube ina kallon bidiyo to bana ganin Bana ganin bidiyo yana yin clear sosai da sosai. To wannan abun gaskiya, wannan hanyar ya kamata a ce in har kana yi, to ka tsaya ka kalli bidiyon nan fa tun daga farko har ƙarshe, domin ta nan ne za ka gyara wannan matsalar taka idan har kana fama da ita. Saboda haka yanzu bari mu je mu kan bidiyon mu guda ɗaya da yake cikin shafin nan domin mu gwada buɗe shi ku gani. Yanzu misali wannan bidiyo namu mun gwada shigansa, to bari ku ga ya buɗe. Idan ya buɗe za ku gan shi babu clear sosai da sosai. Yawwa, to kun ga shi, kun ga bari dai ya ɗan buɗe cikin nasa, duk da dai ba ma so mu yi wa kanmu talla misali.
Ku danna subscribe, Sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Yawwa, so kamar kun ga dai duk da haka dai bai fito raɗau yanda yake ba, kun ga. Yawwa, so kun gan shi haka, za ku ga ba wani clear sosai da sosai.
Assalamu alaikum.
To wannan clear da kuke gani, to ana iya daɗa clear. Da haka idan kun shigo kuna kallo a YouTube kamar haka, to ya kamata ku tsaya idan za ku ƙara ma clear ko kuma ku ga yana da clear ko ba shi, to akwai inda za ku je ku ƙara mar. Ko da ba wannan ba, wannan da ke bidiyo tutorial ne dama ba za ku gan shi kamar fim ko wani haka. Amma idan fim kuke gani wanda wani ne, wasu mutane ne da sauransu, za ku iya gani wani babu clear, bai fito ya yi raɗau ba. To idan irin haka ta faru, to idan ka zo kan bidiyon kana kallo kamar haka, bayan ka danna kana kallon, to sai ka ɗan taɓa. Misali na haka kana kallon, to ko da ɗan haka kai za ka ga wasu alamomi sun fito. Kaga akwai wannan plus ɗin, akwai wannan alama, sannan akwai wannan. To wannan mai uku ukun ga ta nan wannan, to ita za ku danna a kai. Da zarar kun danna zai kawo muku zaɓi a nan kenan. Gashi nan zaɓi, akwai report, akwai quality. To nan sai mu shiga quality ɗin nan. Idan mun shiga quality, to ga yanayin yanda bidiyo ɗin yake. Nan su ne clear na bidiyo. Kun ga na farko akwai auto, shine wannan. To wannan kun ga alamun ma da ƴar clear sa. Sannan wani akwai wannan. Saboda bidiyon nawa a wannan shaddi na shi wannan na ƙarshen, shi yasa yake da clear kenan. To idan bidiyon naku ba shi da clear, bai yi clear ba, idan kun shigo za ku ga idan kun shiga nan quality ɗin, to za ku gan shi yana ɗaya daga cikin waɗannan amma baya cikin na ƙarshen nan. Idan a wannan yake, to ku dawo da shi wannan. Idan yana wannan, to shine zai yi clear. So ni bidiyon na da ina ɗan yin sa a manyan wannan ne, suna ɗan zuwa da ɗan clear, shi yasa kuka ga bai yi clear haka ba. Amma bari in duba wanda ba shi da clear sosai, misali kamar wannan, bari mu ga yanda yake saboda akwai
Ku danna subscribe.
To misali kamar wannan, kun ga bai yi clear sosai ba, amma idan na shigo sai in shiga nan quality ɗin nan. Gashi na shigo, bayan na shigo to kun ga a wannan yake, a 360 yake p a wannan kenan. Da haka yanzu in na miyar da shi wannan, to za ku ga ya ƙaru, clear tasa ta ƙaru. Da haka bari in kunna shi ku gani. To yanzu bari in ya gama,
Sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu.
Yawwa, to yanzu ko yanzu kun ga alama. Idan har ba shi da clear, to idan kun yi haka nan insha Allahu clear sa za ta ƙaru a kai. Saboda haka wannan hanya ko ba a iya wannan hakan ba, ko ba a wannan bidiyo na ba, kowace bidiyo da kuke kallo, saboda na san mafi yawa ana kallon bidiyo a YouTube. Ana kallon bidiyo a YouTube, ana kallo sosai da sosai, amma sai ga wani yana son yin kalla amma ko baya ganin mai clear. Wasu ya su ga kamar daga wayarsu ne ko kuma wani abun. To ba daga wayarka ba ne, idan har ka ga irin wannan to ba a wayarka ba ne. Wannan hanya za ka zo ka gyara. Idan kuma ya zo da clear sama, to shikenan. Da haka idan har ya zo da clear sa, to shikenan, kai baka da matsala. Idan kuma bai zo da clear ba, idan ka shigo nan sai ka gyara. To wannan dai shine ƙarshen darasin nan, da fatan za ku ji daɗin wannan darasi. Ko muna roƙon duk mai kallo a YouTube ya kamata ya koyi wannan bidiyo, ya tsaya gan shi har daga farko har ƙarshe, ya ga yadda zai ƙara bidiyon sa clear, yadda za a gan shi raɗau sosai da sosai. To ƙarshen wannan darasin kenan. Yawwa, kada ku manta kuna mana like. Nan shine da inda ku yi like, ku danna haka, to kun yi like, kun ga yana 11 ya dawo 12. Nan shine sharing, sai ku danna kamar haka ka bidiyon mu, to zai kawo ku WhatsApp, Gmail, Bluetooth da sauransu. To duk inda kuke so ku yi sharing, to sai ku je sai ku yi sharing. Da zarar kun yi sharing, to yake. Idan muka ce kuma mun ajiye a description, to nan shine description, wannan ƴar kibiyar da kuke gani wannan nan haka, to sai ku danna ta. Da zarar kun danna, inda kuka ga wannan rubutun haka, to a nan za ku ga mun ajiye a description ɗin kenan. Idan kuma muka ce muku comment na farko, to inda ake comment nan wurin kenan, ga comment nan guda ɗayan, kun danna haka, to a nan za ku ga mun ce muku ga link ɗin ko ga kaza nan abin da muka ce za mu ajiye muku. So da fatan kun gane kuma kun ji daɗin wannan darasin. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da Hikima TV a koda yaushe. Insha Allah za mu dinga kawo muku sabon darussuka akan kimiyya da fasaha. Kuma kada ku manta muna da Facebook page da kuma WhatsApp group. To idan kun shigo channel ɗin, sai ku shigo ƙasa gefe nan, ga inda aka rubuta about nan, sai ku danna. Idan kun danna, ga page ɗinmu nan, ga nan Facebook page, to sai ku danna sai ku yi like. Sannan kuma akwai WhatsApp group, sai ku shiga group 01, akwai shi group 002, akwai group 003, duk wanda kuke so a ciki, to sai ku je sai ku danna ku shiga. Da fatan za ku yi hakan domin ƙara samun abubuwan da muke koyarwa. Saboda kada ku manta, idan baka yi subscribe ba, ka danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. Ƙarshen wannan darasin kenan, da fatan ku ji daɗin wannan darasi. Mun gode.